Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna darasi na ma'arifatin nutuki fi ashali tariq. Yanda zaka fahimci nutuki kamar yanda muka yi na nazari kenan. To yau darasin ba zai tsawo ba shi ma insha Allah na nutuki, tunda duk wanda ya fahimci wancan, wannan shi ma zai zo mishi cikin sauƙi. Insha Allah. Kamar haka, mizan, ma'auni, ma'aunin mu anan shine tauraron humra. Can mun auna da dahika, nan kuma da humra za ka yi awo lokacin da kake so ka gane nutuki, ma'ana firici ko magana, ko yanda matsalubinka ko ɗali'inka yake yanayin magana yau da gobe dangane da wannan buƙatar da kai zane. Ina fata an fahimta. To kowane tauraro kake so ka san nutukin shi, za ka ɗauka ka bige shi ne da mizan. A nan mizanin shi shine humra. Da humra za mu yi. Akwai hanyoyi da ake bi a tattara wasu jawabai wanda tana da nisa kamar yadda na yi bayani a baya, amma bayan mun gama wannan hanya, zuwa gaba wata rana za mu yi doguwar hanyar ma. Amma wannan da kanta insha Allah baka da buƙatar doguwar hanya, wannan kaɗai ta wadatas. Wanda shine in kana son nutuƙi, ma'ana magana, furta magana yanda ake yin ta mai kyau ko akasin haka, za ka zo ka ɗauki humra sai ka haɗa da kausaji yayin da kake buƙatar sanin nazarin kausaji. Kenan ya danganta kausajin ya yi ɗali'i ko kuma wani tauraro ya ɗali'i. Sai ka buga, kaga zai baka 1 2 2 1. Kenan nutuk ɗin shi shine ishkaf, nutukin kausaji. Sai nutukin bahika, tauraron gidan biyu, shine zaka buge shi ma da mizan, zai baka 1 1 2 2 kamar yadda ake gani a nan, 1 1 2 2, shine nutukin bahika. Sai mu wuce gaba. In kana son nutukin rayatul farah, tauraron gidan uku, shi ma sai ka buge shi da mizan, wato humra, sai ya baka 2 2 1 1. Kenan kaga nasarar dakila shine nutuki na rayatul farah. Sai ka zo in kana son nutukin bayaba, sai ka bige ta da mizan, wato humra, sai ya baka 2 1 2, afwan, 2 1 1 2. Kenan ijtima'i shine nutuki na bayaba. To kowane tauraro da kake da buƙata, kamar yadda dai aka sani, shine kawai zaka ɗauki humra sai ka bige shi da shi. Kenan kaga in ɗariƙi ne ka bige shi da humra, zai baka mai nuƙiya. To haka zaka bi har gidan 16. In ka fahimci kowane tauraro ga nutuƙin shi, to lokacin da kake neman nutuƙin matsalubi, in ya kasance wannan tauraron ne, to ka san yadda za ka yi ka fitar da nutuƙin shi. In ya kasance a ɗali'i ya zo shi ba a matsalubi ba, to kaga hallo ka san yadda za ka yi ka san nazari na ɗali'inka. Wanda kuma akwai hanyoyin da to in ya je wani gida ne, kuma in yana ina ne, kuma ya ake a gane nazarin ko mai kyau ne ko mara kyau ne. Wannan bayan na gama da, ko in ce bayan mun gama da nazari da nutuki wanda muke kan shi a yau, da kuma ittisali da kuma infisali, zan zo in yi yanda ake auna nazarin. Ina fata an fahimta, da kuma yanda ake duba gidaddajin. Insha Allah wannan darasi kada ya tsawo, a nan zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a darasi na ittisali insha Allah.